On the mission of helping the less privileged, let's have a cheers. Wani irin mulki ne ake ciki na kama karya?
Wai me ya faru ne? Yi min bayani in ji.
Our next line of action shi ne batun mission ɗinmu da muka fara magana da ku.
Ka zo ka ɗora daga kan sana'ar mahaifinka. Noma ko kuma ka yi faskare.
And I think you are absolutely right.
A halin da ake ciki, gwamnati ta fitar da kuɗi naira miliyan 950 saboda biyan mutane kuɗin su na fansho da kuma kuɗin wannan wata.
Matsalar da muke ciki, kuɗin nan yanzu na 'yan fanshin nan aka ce mu biya su, ba mu da su ba.
Ina da yaƙinin za ta iya ƙwace lasisin wannan kamfani.
Matsalar ba ta shafi kowane kamfani ba. To su wanda ba ta shafe su ba, me yasa ba a biya su kuɗin su ba?
Ina jin tsoron kada a kai lokacin da yaran nan zan yi magana ba ta yarda ba because it's been long.
Sai na tarwatsa dukkanin wani farin ciki da yake da shi, dukkanin abin da ya mallaka sai na raba shi da shi.
Duk abin da kike so ina so, wanda ba ya son ki ba na tare da shi.
Sai na binne shi da ran shi.
Wallahi zuwa na yanzu in gaya ma, yanzu nan na ga Abdullahi da dan kareriyar mota ya nufi gidan su Aliya.
Ƙarya kake yi ka raba ni da wacce nake so. Saboda ka je birni ka yi kuɗi.
Injury to one
It's an injury to all.
That's it.